Noma tushen arziki, Sanata Rufa'i Sani Hanga ya yi yunƙurin tallafa mutane da taki, gashi nan a zahiri. Kana kallon yadda harkar noma a Najeriya sai da tallafi. To, distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga ya yi ta maza inda ya kawo takin zamani a Kano ta Tsakiya, inda za a raba wa manoma a daidai wannan lokaci. Shekarar noma, shekarar samun albarka. Distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga mutum ne mai kyautata mutanensa a yankin Kano ta Tsakiya baki ɗaya. Ga dai kaɗan daga cikin abin da ya shaida mana a tattaunarsa gudanar da ayyukansa daban-daban.
Waƙar Sanata Rufa'i Hanga.
Ba aikin Sanata Rufa'i Hanga.
Maganar Sanata Rufa'i Hanga, hangen alkhairi ubangidana.
To sai ɓangaren ɗaya ɓangaren dafa mutane a gida, shi ma muna daidai gwargwado iya ƙoƙarinmu. Kuma ko mutum maƙiyina ne, ko maƙiyina ne, mutum ya san cewa na yi hoɓɓasa daga zaɓata zuwa yanzu.
To ranka ya daɗe, ban katse numfashinka ba.
Na'am.
A ganin daidai wannan lokaci akwai aiki da dama wanda yanzu haka an kafe allo na Malamawa zuwa Garin Malam da kuma wasu tituna wanda ka kai yanzu haka akwai alamar ayyuka za su ci gaba, da kuma wanda aka ɗauka aiki aikin polis a daidai wannan makon da ka dawo. Ya kake kallon yadda abubuwa suke gudana sakamakon irin ƙoƙari da ake na wannan yanki na Kano ta Tsakiya?
To su wannan da ka gani da aka ɗauka aikin police, wasu ne daga cikin yaran da na samo aikin police suka zo suka kawo takardunsu, suka nuna mun, muka ɗau hoto da shi ne ka gani. Amma akwai suna da yawa sun faka. Akwai mutanen da muka samo aiki a waje daban-daban. Muna nan muna compiling ɗinsu, muna ajiyewa a record ɗinmu, kuma za mu zo mu gwada duniya, inda duniya abin da ya gani kenan a nuna. Banda wannan, farkon abin da na fara ba ni da lafiya ma ina kwance, na ba mata jari sama da 2,000 da wani abu mata, kowacce an ba ta 20,000, 30,000, 50,000, wanda mataimakin gwamnan jihar kawai, mai girma mataimakin gwamna shi ya je ya ƙaddamar ya bayar da kuɗaɗen nan. Tiki aka yi, mu abin ba ma ya ɓoye mai labari kawai mu ce mun yi kaza sai an zo an gani. To mai girma mataimakin gwamna ne ya yi wannan. Akwai yara da muka biya kuɗin makaranta a Bayero University. Akwai yara da muka biya makaranta muka ba su scholarship a Polytechnic. Duk a buɗe aka yi su. Mun zo mun sayo yara JAMB. Wanda muka yi na university an ƙara kuɗi daga 30,000 zuwa 230 da 40 da 50. Sun kasa biya. Ɗan level 3, level 4 wanda in bai biya ba ba zai rajista ba, kuma shi kenan ya asarar karatu na baya. Mun biya musu, suna nan. Akwai wanda masu in graduate yanzu sun zo ofis ina sun gaya mun yau kwana 3 da ya wuce. Sannan su 'yan polytechnic na ba su scholarship wanda an biya musu su 200 da wani abu.
Lafazin samun sauti, ni ko in musu baiti. Ga waƙar Sanata Rufa'i Hanga, ga jama'ar sanata. Ga maganar sanata, ga aikin sanata. Jirgin alkhairi, mai aiki da yawa. Dattijon arziki muna yaba ma mutumin kirki Rufa'i Hanga.